Babban mafitanmu shine gwamnatin tarayya ta declaring state of emergency a some state, including Katsina. Sunana Sani Ibrahim Dabai.
To, me ke tafe da kai a wannan
Abin da ke tafi da ni, na zo ne in bayyana takaici da ɓacin rai da mamaki na yadda muka ji labarin an kama Comrade Bishir Kurfi.
Me yasa ya zama abin mamaki ko abin
Eh, abin da ya sa ya zama abin takaici, abin mamaki, mu mun ɗauka wannan gwamnatin da sauran gwamnatoci na ƙananan hukumomi inda Bishir Kurfi ya fito karama shi za su. Za a ƙila a samu sakatare ƙaramar hukumar Kurfi sunan shi, ko a samu wasu manyan titika a jihar Katsina a samu sunan shi, bisa ga sadaukarwar da ya yi, jajircewar shi, kishin al'umma da yake nunawa. Ya kamata a ce karama shi aka yi. Sannan wannan allegation da ake na cewa ya bata ma gwamnati suna, ya yi defamation of character da abubuwa makamantan wannan zarge-zargen da ake wanda suka sa aka mashi, idan ka duba abubuwan, akwai abubuwan da ya kamata gwamnatin jiha ta yi ta mutane bayani a kai. Wannan mutane da minista ya ce an kama a filin airport na jirgin airport din jihar Katsina, sun dawo daga aikin hajjin nan, wanda aka kama 'yan ta'addan nan, ya kamata gwamnati ta faɗi mana su wane ne, ko me yasa suka shiga cikin, suna cikin tawaga alhazan jihar Katsina, me yasa suka biyo cikin halin jirgin jihar Katsina? In suna cikin alhazan jihar Katsina, menene yasa duk tantance wanda ake yi, suke zuwa meeting da abubuwa irin waɗannan, ba a gane su ba? Sannan ya kamata gwamnati fito fili ta publishing sunayen mutanen da ta ɗauki nauyin suka ta aikin haji da alhazan da suka ta aikin haji a platform na hukumar alhazai ta jihar Katsina. A publishing sunayensu, sai a gani shin wa'annan 'yan ta'addan akwai sunayen 'yan ta'adda a ciki? Idan akwai, ya aka yi duk screening da ake ta yi da tantancewa da zuwa horo da ake ta yi duk wa'annan mutanen suka yi? Idan babu kuma, shikenan, wannan wata magana ce ta daban.
To, baka ganin rashin bayyanawar kamar wani salo ne na ƙoƙarin tatsar bayanai ko samun wasu bayanan sirri?
E, ni na fi ganin abin kamar idan wani yunkuri ne na silencing din mutane waɗanda suka jajirce, suka baro wajen cin abincinsu, suka tunkari wannan matsalar, suke nuna su da gwamnati, suna ba gwamnati shawarin da ya kamata ɗauka don a magance wannan matsalolin. Ni na fi kallon su a matsayin wannan yunkuri ne na silencing ɗinsu.
To, me yasa baka ganin ya kamata a ce an haɗa kai ne ko an haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen magance matsalar?
Wannan mutumin, Comrade Bishir Kurfi, ya samu duk abin da ya kamata mutum ya samu na duniya. Yana da wajajen business ɗin shi, wajen cin abinci inda mutane da suke cin abinci ƙarƙashin shi. Ya bar wannan abun a lokacin da hakimai da dagatai suke barin ƙauyukansu saboda matsalar rashin tsaro, a lokacin da kwamishinonin da ke cikin wannan gwamnatin ba kowa ke iya komawa ƙaramar hukumar su ya kwana ba, a lokacin da state member state assembly na wannan gwamnatin ba kowa ke, akwai kansilolin da ba sa zama a yankin su. Shi a lokacin ya tattaro kayan shi daga Abuja ya koma Kurfi ya zanna, ya equipping kan shi, ake shiga cikin daji da shi a kama wa'annan mutanen. Ka gane ai, ya faɗa da wa'annan mutanen dan mutanensa, al'ummarsa su samu sauƙi su yi bacci da ido biyu. A haka Bishir Kurfi ya shiga cikin other intellectual don su samar da theoretical solutions na wannan matsalar. Suka organizing din wani symposium kenan ko conference a cikin birnin Katsina, suka tara masana, amma aka turo waɗansu mutane, wasu 'yan iskan gari, suka zo suka tashe su, suka ci mai mutunci. Ga abun nan a bidiyo a viral. Har yanzu ba mu ji an kama mutum ɗaya wanda ya ci mu wannan mutumin mutunci ba, wanda ya taɓa su ba. Menene kake so Bishir Kurfi ya yi na ba da gudunmuwar shi a magance tsaro wanda ya wuce dawowa da ya Kurfi ya zanna, wanda ya wuce shiga daji da yake a faɗa da shi, wanda ya ce exposing ɗin waɗannan abubuwan, wanda ya exposing yanzu, wanda ya yanzu, ko kuma tara masana a bincike a gano menene ya haddasa wannan abun, ya za a magance shi theoretically? Menene kake tunanin Bishir Kurfi as individual, as intellectual, as a business person ya kamata ya yi wanda ya wuce wannan? Bishir Kurfi ya sauke nauyin duk da ya rataya a kan shi.
Na'am, to kai idan yanzu daga naka ɓangaren, mecece mafita, wace shawara za ka yi?
Gaskiya a mafita shine, idan kan lura da yadda ake tafiyar da sha'anin tsaro a jihar Katsina, za a ga duk manufofi da policies kenan na gwamnatin tsaro Katsina wanda za aka initiating su don a tackling insecurity sun yi failing. Saboda haka akwai buƙatar maimakon jihar ta dinga tunkarar mutane irin su Bishir Kurfi, ya kamata ta riƙa attacking ɗin, ta kama wanda muka gani a wani audio wanda ke circulating, wanda wani mutum, wani ɗan ta'adda ke faɗin cewa idan bidiyon ya tabbata wannan shine wannan ɗan ta'addan, da kuma wancan ya tabbata cewa shine wanda ke kusanci da hukumomi, wani comrade yana ikirarin cewa zai kama gwamna, zai iya kama gwamna, yana ikirarin cewa zai kashe mutane. To wannan mutanen 'yan ta'adda su ya kamata gwamnatin jihar ta je ta kama, waɗanda suka kashe mutane.
Suke fyaɗe da 'ya'yan mutane, suka hana manoma, suna nan zanne suna yawon su. Su ne ya kamata gwamnatin jiha ta yi ƙoƙarin kamowa, ba mutane irin su Bishop Kurfi ba, wanda so da ƙaunar jihar Katsina na gaske, ba wai ƙaunar a zo a yi occupying din wani mukami ba, a samu a ci wani budget, wani revenue ko grant din jiha ya zo ta hannunsa a yadda abun nan, ko kuma ya je ya ba dan shi hakimi ko wani abu mai kama da haka. A so da ƙauna ne na jihar Katsina ya dawo da shi gida. Irin waɗannan mutanen karama su ya kamata a yi da nan ba girmamawa mafi girma a jihar Katsina, ba a tozarta su ba.
To amma duk irin matakan da gwamnati take bayyana ɗauka, ka ce ta gaza. Me yasa
Kaga abun da in ka ɗauki abubuwan one by one, kaga tun daga kan sulhu da aka yi, negotiation da aka yi a others local government, za ga abun ya yi failing. An yi negotiation amma ana kashe mutanenmu, manomanmu ana hana su shiga gona, ana hana su yin noma, ana kashe mutanenmu, an hana mutanenmu zaman lafiya. Kaga abun ya yi failing kenan. Waɗannan dan bulaguran da gwamna ya kawo kwanaki na cewa local government din Musawa, Matazu a hana sai da bumburutu, a hana sai da POS, ko yaron da ke secondary schools idan yana gane karatu ya dan san waɗannan policyn, zai wahala su yi aiki. Ka kawo wani policy iyaka Musawa ko Matazu, wani Ɗandume, Sabuwa, Faskari, Funtuwa, baka implementing the same policy ba, baka affecting din wannan the same policy din ba. Kawai wasu policy ne, an hana manoman mu, an hana mutanen mu sana'a POS, an hana sayar da fetur, an hana kaza. Mutanen mu sun dan sha wahala na lokaci dan kankani, abin ya zo ya wuce, kuma ana ci gaba da takura musu da azabtar da su. Saboda haka, bisa irin waɗannan abubuwan, ni ina ganin za a yi ma mutane irin su Bishop Kurfi adalci, saboda akwai haɗari in aka kawo jallin da mutanen da suke zuwa suna so a yi daidai, mutanen da suke so al'umma zanna lafiya, kuma a ce su ake witch hunting, su ake kamawa ana tsarewa maimakon girmama su. Ni ina ganin babban mafitan mu shine gwamnatin tarayya ta declaring state of emergency a some state, including Katsina.
Yanzu da batun yake gaban kotu, menene fatanka?
Fatanmu shine kotu za ta yi adalci, ta duba gudunmuwar da Bishop Kurfi ya ba da, ta duba yanayin yadda wannan abubuwan suka faru, sannan a binciki waɗannan 'yan ta'adda da aka ce minista ya faɗi cewa an kama su a airport na Katsina.
DW Hausa, Hausa, Hausa.